Wai har saboda an faɗa maka gaskiya kana gunaguni, gaskiyar da yanzu ta yi tsada, gaskiyar da kafin ka samu wanda zai iya kallon ka ya faɗa maka za ka jima. Wani ma yana ganin ka kana yin abin da ba daidai ba, amma so yake saboda ya san halakar da kanka kake. Amma a faɗa maka gaskiya kana ganin cewa an tozarta ka ko kuma an rena ka, waye kai? Miye matsayinka? Ko miye matsayinka, sai ka koma ga Allah, kuma abin da ka aikata shi za ka je ka tarar a can. Lalle idan muka sa kanmu jin cewa mu wasu ne ko mun taka wani matsayi da mukami na rayuwa wadda ba wadda zai iya kallon mu ya faɗa mana gaskiya, to ai ka shiga uku. Ya Allah, kada ka kai mu matsayin da za mu cika idan da ba za a iya kallon mu a faɗa mana gaskiya ba. Daga ƙarshe ina so na faɗa mutane su sani cewa wannan aikin da muke yi ba sana'a ba ce ta samun kuɗi, ba sana'a ba ce ta samun matsayi ko mukami. Allah da kansa ya ce waɗanda duk suke ƙoƙarin hani da mummunan aiki, Allah ya ce to an jainahu, ya ce mu kuma mun tseratar da su. Kuma ya ce wa akhazna allazina zalamu bi azabin ba'is, kuma ya ce muka za mu kama kuma waɗanda suka zalunci kawunansu da azaba mummuna, in ji Allah. Kuma ka ce ba za mu faɗa maka gaskiya ba, waye kai? Waye kai? Ko ni ɗin da nake wannan maganar, in a cikin wasu kalamai ko a wani yunƙuri na yi kuskure, fito faɗa min. Duk wanda zai faɗa maka gaskiya, mu a fahimtar mu ta addini shine masoyinka namba ɗaya. Amma maganar ku ce za ku yi ɓarna yadda kuka ga dama kuma babu mai fitowa ya faɗi gaskiya, wannan ba fa abu ne mai yiwuwa ba. Masu sha'awar yaɗa ɓarna da fasadi a cikin wannan kafar, ku yi ta yi, mu ma za mu yi ta yin namu. Za mu ga da mu da ku suwaye suke kan gaskiya, kuma suwaye Allah zai ba wa nasara, kuma suwaye Allah zai ƙarfafa. A ƙarshe, masu zuwa suna ɗaura gindin ƙarya, waɗanda sun yi abu ba daidai ba, kuna ganin cewa za ku bi su ku ƙarfafe su ci gaba da aikata wannan abun, to lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam zalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanhauna an munkarin fa'aluhu. Allah ya ce na tsine waɗanda suka kafirce min bani Isra'ila ala lisani Dawud wa Isa bin Maryam. Allah ya ce mun tsine wanda suka kafirce a cikin bani Isra'ila a bisa harshen Dawuda da Isa ɗan Maryam. Allah ce kamar haka ne suka saba mun, sun kasance ba sa hani da mummunan aiki kuma sai su aikata. Kai kaga wani yayi ba daidai ba, an mai nasiha, ka fito ka ba shi kariya. Kai kaga baka hana shi ba, kuma kai ka zo ka aikata laifi. Saboda haka Allah ya ce ya tsine maka albarka. Allah ta'ala ya samu dace. Lalle mutane muna duban shari'a ta musulunci a kowane lokaci. Wadda duk a ransa ya ji cewa baya son gaskiya, shi ba za a faɗa masa gaskiya ba. In ka faɗa masa gaskiya sai ya ji cewa ka wulaƙanta shi ko ka so ka tozarta shi ne. Shi ya fi so duk abin da zai a TikTok a bar shi, duk lalacin wannan abin, duk barnar wannan abin, duk illarsa a addini baya kallon wannan. Ya fi so ya aikata abu kai tsaye, babu mai iya fitowa ce masa wani abin da kai kuskure ne ko kuma abin da kai ba daidai ba ne ba. A'a, in ka mai haka sai ya kalle ka a matsayin wanda ya so ya tozarta shi ko ya wulaƙanta shi. Har ka ji mutum yana cewa wai kai ma wa ya san me kake aikatawa. Eh to, ko kai ma wa ya san me kake aikatawa, kaga kenan kai ma kana da kokonto akan ko yana aikata wani abu ko kuma ba aikatawa. Wannan tsakaninsa ne da ubangijinsa. Ka ji mutum wai yana cewa wai kana masa ƙyashi da hassada da wata 'yar ƙalilan ni'ima da ya samu ta rayuwa mai ƙarewa. Ni akwai ni'imar da ta kai musulunci a wajena? Akwai wata ni'ima da zan samu? Ko kuna tunanin tara dukiya kaɗai shine ni'ima? Wace ni'ima ce zan samu da ta kai musulunci wadda zan mori wannan ni'imar duniya da kuma lahira? Ƙin karɓan gaskiya na ɗaya daga cikin abin da ya halakar da Yahuda da kafiran baya, irin su Abu Lahab, Abul Hakam, da yawa daga cikin su ganin gaskiya ƙoreratan suka yi, suka ƙi karɓa, wadda wannan ya ja musu azaba wadda har yanzu suna nan suna fuskantar ta. Kuma a haka wai ka ji wasu sun fito suna ba wa masu yin laifi kariya. Kaga wani ya aikata wani abu a TikTok, ya yi sharing ɗinsa, ya yi postin duniya ta ga. Kai ka san abin nan ba a hadisi aka ce a yi ba, kuma ka san ba wani hadisi ko shari'a ta musulunci da take goyon bayan wannan abin da ya aikata. Amma sai ka kalle shi a matsayin mutumin ƙwarai, ko kuma wanda duk ya masa magana sai ka yi tunanin cewa ya masa shishigi ko abin da ya kama da haka. Da yawan maza da mata a TikTok za su fito za su yi sharing, za su yi posting na fasikanci da fajirci, za su nuna tsaraici, za su yi maganganu na batsa, za su yi posting.
Kuma wasu suna tunanin kai da zaka faɗa musu gaskiya sai ka bi su private, ka roƙe su, ka lallaɓa su su daina, har suna tunanin ƙoƙarin yi musu wayo kake yi ka hana su yin laifin. Shi yasa da yawa in ka musu magana suka fahimci inda ka dosa, ba su ƙara buɗe saƙon don su fahimci ina ka dosa. Kuma ku da kuke yaɗa ɓarna, mu da muka fito mu yaɗa alkhairi ku ce ba za mu yi ba, ƙarya kuke yi, ƙaryar ku ta sha ƙarya. Wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Haka Allah ya faɗa. Ka faɗa musu gaskiyar daga Ubangijinka take, ba daga gare ka ba. Idan sun so su yi imani, in sun so su kafirce, wannan ruwansu ne. Wallahi wallahi, duk wanda ya yi abin da ya saba da shari'a ta musulunci ko ya yi abin da ba daidai ba, ba ruwanmu da matsayinka ko girmanka, za mu fito za mu faɗa maka gaskiya in ka so ka ɗauka. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi da'awa ne ta kan kowa, bai ware mai girma da mukami ko sarki ko abin da ya kama da haka ba. Allah ya nuna mana gaskiya kuma ya ba mu ikonta binta a ko ina take.